Da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 4 ga Yulin 1992 ne aka gudanar da zaɓen 'yan majalisun dokoki na tarayya a jamhuriya ta uku. A nan jihar Kano, jam'iyyar SDP mai tambarin doki ce ta yi nasara kan jam'iyyar NRC mai tambarin mikiya. Jihar Kano dai yana da mazaɓun sanatoci uku da na majalisar wakilai 34. SDP ta samu kujerun sanata biyu, ta bar NRC da guda ɗaya. Haka kuma SDP ta samu 'yan majalisar wakilai 18, yayin da NRC ta samu 16. A mazaɓar sanata ta Kano ta Tsakiya, Alhaji Aminu Inuwa na SDP ya samu ƙuri'u 64,037, inda ya doke Alhaji Aminu Labaran Baba na NRC wanda ya samu ƙuri'u 49,960. A Kano ta Arewa, Injiniya Magaji Abdullahi na SDP ya samu ƙuri'u 54,275, ya kada Dr. Fa'izu Baffa Yola na NRC mai ƙuri'u 40,607. A Kano ta Kudu kuwa, Laftanar Kanar Isa Kacako mai ritaya na NRC ne ya samu galaba da ƙuri'u 68,692, ya bar Alhaji Ado Abdullahi Indabo na SDP da ƙuri'u 51,447. A zaɓen majalisar wakilai kuwa, Adamu Kaka Aliyu na NRC ya samu ƙuri'u 7,988 a Albasu, inda ya doke Aliyu Muhammad Sani na SDP wanda ya samu 3,915. A Bagwai ma, Murtala Musa na NRC ya samu ƙuri'u 4,797, inda ya kayar da Mansur Sale Kiyawa na SDP mai ƙuri'u 3,376. Haka abin yake a Bebeji, inda Yusuf Bawa na NRC ya samu ƙuri'u 4,766, ya make Abubakar Uba Galadima na SDP mai ƙuri'u 3,522. Amma a Bichi, Bello Bawa Ɗan Zabo na NRC mai ƙuri'u 3,042 ya sha kayi a hannun Sule Abdu Ara na SDP mai ƙuri'u 4,348. A Bunkure ma, Ɗan Azumi Garba na NRC ƙuri'u 2,248 ya samu, inda Muhammad Ibrahim na SDP ya doke shi da ƙuri'u 3,409. Haka ma a Dala, Ahmad Muhammad na NRC wanda ya samu ƙuri'u 5,961 bai kai gaci ba, yayin da Alhaji Shehu Ibrahim Zimit na SDP ya ci zaɓe da ƙuri'u 8,955. Amma Ɗanbatta Tafi da na Inna na NRC ya samu ƙuri'u 7,233, inda ya lallasa Abubakar Sadauki na SDP mai ƙuri'u 3,110. Haka ma a Dawakin Kudu, Abdulaziz Gano na NRC mai ƙuri'u 6,162 ya samu nasara kan Tasi'u Gano na SDP da ƙuri'u 4,852. Amma a Dawakin Tofa, Abdullahi Rabi'u na NRC mai ƙuri'u 2,839 ya sha kayi a hannun Baliya Gano na SDP mai ƙuri'u 5,650. Sai dai a Gabasawa, Ya'u Tsoho Zakirai na NRC ya samu ƙuri'u 7,499, inda ya kada Rabi Idris Gabasawa na SDP mai ƙuri'u 5,820. A mazaɓar Dogo kuwa, Sa'id Ali Galadima na NRC ya samu 5,277, inda Alhassan Ado Daɗin Kowa na SDP ya ba shi tazara da ƙuri'u 5,449. A Gaya kuwa, Muhammad Aminu Inuwa na NRC ne ya samu nasara da ƙuri'u 5,695 a kan Idi Mustapha na SDP mai ƙuri'u 5,161. Wannan dai saɓanin Gezawa kenan, inda Muktar Abdullahi na NRC mai ƙuri'u 2,511 ya sha kaye a hannun Isiyaku Ali Ɗanja na SDP wanda ya samu ƙuri'u 2,979. A Gwarzama, Abdulkadir Usman na NRC faɗuwa ya yi, inda ya samu ƙuri'u 3,386, yayin da abokin takararsa na SDP Umar Faruk Hussaini ya samu 5,387. Amma NRC ce ta samu rinjaye a Kabo, inda Aminu Sule Garo ya samu ƙuri'u 5,296, ya bar Muhammad Tsoho na SDP da ƙuri'u 3,700. A ƙaramar hukumar Kano Municipal kuwa, Abdullahi na Abba na NRC ya samu ƙuri'u 8,412, sai dai Wada Bashir na SDP ya yi masa shal da ƙuri'u 9,189. Wanda ya fi kowane ɗan takara ba da tazara shine Sidi Mustapha Ƙaraye na NRC mai ƙuri'u 12,695, inda ya ninka Hassan Muhammad na Rogo na SDP wanda ya samu ƙuri'u 6,664. Amma a Kiru, Ali Ahmad Yako na SDP ne ya nasara da ƙuri'u 3,674 kan Hamza Muhammad na NRC wanda ya samu 2,653. Haka kuma a Kumbotso, Rufa'i Sani Hanga na SDP ya samu ƙuri'u 5,681, inda ya doke Ahmad Muhammad na NRC mai ƙuri'u 2,676. A Kura ma haka aka yi, inda Rabi'u Ili na NRC mai ƙuri'u 3,282 ya sha kai a hannun Bala Salisu Ƙosawa na SDP wanda ya samu 4,904. A ƙaramar hukumar Madobi ma, Isyaku Abdullahi na NRC ya samu ƙuri'u 3,146, yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na SDP ya doke shi da ƙuri'u 5,211. Sai dai NRC ta yi nasara a Minjibir, inda Jibrin Gaskin ya samu ƙuri'u 3,082, ya bar Umar Alhassan na SDP da ƙuri'u 2,656. A Nasarawa kuwa, NRC ba ta yi nasara ba, domin kuwa Kabiru Garba ya samu ƙuri'u 7,966 ne, yayin da Murtala Muhammad na SDP ya samu 13,884. A Rano ma, Musa Isa na SDP ne ya nasara da ƙuri'u 5,956 kan Ahmad Sani na NRC mai ƙuri'u 5,058. Amma a Rimin Gado, Suleiman Abdullahi na NRC ne ya sha da ƙyar da ƙuri'u 3,275, yayin da Halliru Abdullahi na SDP ya tashi da ƙuri'u 3,259. A Shanono, NRC ce ta samu rinjaye, inda Musa Suleiman ya samu 6,353, abokin karasa na SDP Ali Kaya ya ƙare da ƙuri'u 2,987. Amma NRC ba ta yi nasara ba a Sumaila, inda Inuwa Ibrahim ya samu ƙuri'u 2,816, shi kuma Sani Aliyu na SDP ya yi zarra da 3,146. Sai dai a Takai, Nasiru Durbundai na NRC ne ya nasara da ƙuri'u 4,656, yayin da Abdullahi Ɗayyabu na SDP ya samu 4,202. Amma a Tofa, Muhammad Hamisu na SDP ne ya samu nasara da ƙuri'u 2,700, yayin da Ahmad Mustapha na NRC ya samu ƙuri'u 1,466. A Tsanyawa, Kabiru Idi na NRC ya samu ƙuri'u 3,322, inda Mustapha Bala Inusa na SDP ya doke shi da ƙuri'u 5,789. Amma a Tudun Wada, Nura Muhammad Ɗan Kadai na NRC ya samu ƙuri'u 7,260, inda ya doke Tijjani Ali Ahmed na SDP da ƙuri'u 3,320. Sai dai a Ungwaggo, Ahmed Musa na NRC ƙuri'u 4,019 ya samu, yayin da Sani Bala na SDP ya samu 5,154. Amma a Warawa, Nasiru Halliru na NRC ne ya nasara da ƙuri'u 2,339, inda Umar Sale na SDP ya samu ƙuri'u 2,017. Haka ma a Wudil, Muhammad Zakari na NRC ne ya nasara da ƙuri'u 7,998, yayin da Bello Muhammad Wudil na SDP ya samu 7,590. Sai dai kamar yadda siyasa ta gada, baki ɗaya jam'iyyun biyu ba su amince da sakamakon ba.
Shugaban jam'iyyar NRC na jihar Kano, Alhaji Halilu Yusuf, ya zargi SDP da tafka maguɗi a zaɓen. A cewarsa, magoya bayan NRC masu mutunci ne da ba sa son tashin hankali. Don haka, waɗanda SDP suke ganin ba za su yi nasara ba, sai su tada rikici. Kuma da zarar sun tayar, sai 'yan NRC su ta silalewa suna komawa gida ba tare da kaɗa ƙuri'a ba. Shi ko shugaban kwamitin riƙon SDP na jihar Kano, Alhaji Ammani Inuwa, ya tuhumi 'yan jam'iyyarsa ne a yankin Kano ta Kudu da laifin yi wa jam'iyya zagon ƙasa. A cewarsa, shugabannin ƙananan hukumomin yankin da yawa na goyon bayan Alhaji Ahmad Rufa'i ne a takarar sanata. Don haka, tunda Alhaji Ado Abdullahi Indabo ya kada shi, sai suka haɗa baki suka mara wa Kanar Isa Kacako na NRC baya. To bayan an rantsar da 'yan majalisar dai, ɗaya daga cikin su, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama mataimakin shugaban majalisar wakilai. Sai dai tafiyar bata yi nisa ba, Janar Sani Abacha ya yi juyin mulki kuma ya rusa majalisun da jam'iyyun kansu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.